Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu ya ce Najeriya ta daɗe tana fama da shugabanni waɗanda ba su da nagarta. Ya bayyana haka ne a bikin Kano International Poetry Festival da aka yi a Kano a ranar Asabar. Sarkin ya ce matsalolin ƙasar nan sun samu asali ne daga rashin shugabanci na gari. Ƙasar nan tana tashi tana faɗuwa bisa ingancin shugabanni. Najeriya ta daɗe tana fama da shugabanni marasa nagarta. Kowace rana kuna gani a jaridu da labarai. 'Yan majalisa suna ɓata lokaci kan abubuwan da ba su da amfani, yayin da sauran ƙasashe suke tattauna abubuwa kamar sauyin yanayi da fasahar zamani, in ji shi. Ya ƙara da cewa, amma mu har yanzu muna ta gardama kan ƙabilanci da addini kamar yadda aka yi tun a shekarun 1960, in ji shi. Sanusi ya roƙi matasa da su tashi tsaye su ɗauki ragamar shugabanci daga hannun tsofaffi da suka daɗe suna riƙe da mulki. Ya kuma ƙara cire tallafin man fetur, inda ya ce da Najeriya ta ci gaba da biyan tallafin man, da tuni ƙasar ta yi rauni. Ya bayyana cewa tallafin man bai amfanar da Najeriya ba, face ƙara bunƙasa masana'antun ƙasashen waje maimakon a gyara na cikin gida. Da biliyoyin da aka kashe wajen biyan tallafi, da su aka saka a gyaran matatun mai tun a 2012, da yanzu Najeriya ta faka, in ji shi. Sanusi ya kuma yi gargaɗin cewa yawan karɓo bashi da kuma ɓatar da shi da gwamnati ke yi zai iya jefa tattalin arzikin Najeriya cikin mawuyacin hali a nan gaba. Ƙarshen rahoton kenan.